Ah, Chioma, ga Jadafa na ya zai shigo nan.
La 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 la. Mora. Hai. Mora. Hai. Mora.
Ina wuni?
Lafiya lau kanwa. A gajiya. To na ga wani kallo kike mun, me ya faru kuma haka?
Ka zo ka rama mata ne?
Ni na zo na ramawa. Ni ai kyauta na zo ma na miki ni. Ha?
Kyautar me?
Ha? Gashi ko kina gani? Ai baki san wani abu ba. Kin mun daidai abin da kika yi. Saboda ni wannan yarinyar tana masifar ban ciwon kai. Kun ga wannan tukun. Tana ban ciwon kai. Sannan wannan ɗan lugugui ta da kika yi, kika ɗan sassaɓa mata kamanni, kika tasa min ita. Kin yi daidai saboda ba ta ji, ba ta da tunani.
Wai zuwa aka yi aka kai mata tsegumi.
Eh,
Aka ce wai za mu haɗa baki ni da kai. Na wawo.
Baki? Baki? Subhanallahi, subhanallahi, uzubillahi. Ani ban ma san abin da ya faru ba. Ina kan hanya ake gaya mun duk abin da ya faru. Kin gane? To sai na ji daɗi tunda ita shashasha ce, na ja ba ta ji. Yanzu in mai hankali ce za ta gane abin da take ba daidai ba ne. Jin hakan ya sa ma na fasa zuwa inda zani, na zo na miki kyauta. Kanwa, take this one.
Ah, da ni kuma.
No wahala, no problem. Take, take, take. No wahala, take. Go and drink something. Baby, please take easy, please, no problem.
Ka ja mata kunne o. Ka ja mata kunne o.
Kai, eh, yaro, yaro ne. Ai ba sai na ja mata kunne ba yanzu. Ta ja wa kanta. Ai dama abin da ake so linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Kada bakin kaza ya fi ƙarfin linzami. Yanzu kin ga ta ja, kin sassaɓa ta ko? Ta dawo, in ta dawo lugugwita ta. In ƙara miki kuɗi. Abba sai ki.
Hey! Aunty Simoni o. Hey, hey.
Allah, dan girman Allah yallaɓai. Dan girman Allah yallaɓai.
Mu je mana.
To ni yanzu yallaɓai, ka yi haƙuri mana. Dan Allah yallaɓai ka yi haƙuri. Saboda ni yanzu nan in ka sako ni a gaba, ka ce wai mu je in kai ka. Ni wallahi ban san ina zan kai ka ba. Sannan kuma ni nan da kake kallo na yallaɓai, ni out of mental ne, ba ni da hankali, mahaukaci ne ni.
Mahaukaci ne kai.
Ni mahaukaci ne ni, ba ni da hankali.
Kai mahaukaci ne. Kenan malam bai san cewa kai mahaukaci ba ne ya haɗo ni da kai?
To ni dai na san dai ni dai out of sense ne, ba mahaukaci tuburan ma kuwa.
Malam, in za mu je mu je kawai.
To yanzu in mun tafi na san ina zan kai ka, ni na san kuma ina za mu je.
Baka san inda za mu je ba.
Shi kenan. Rana dubu ta ɓarawo ɗaya ka talta mai kaya. Ka ba shi kenan.
Dama akwai wani al'amari da yake shirin faruwa. Nake ta ƙoƙarin na sanar da kai domin ƴan uwan baban Batula suna nan za su zo daga ƙauye su sa mata rana.
Kai, rana kuma?
Rayuwar duniya.
To ya kamata ki faɗa wa ina ne ƙauyen nan, ni in je in tare su kafin masu zo.
A'a, ai ba haka za a yi ba. Kawai saƙo za ka bayar a tura musu.
To kamar saƙon me?
A'a, kai ma ka sani kuɗi.
Kai.
Abin ya ban mamaki. Saboda yasa har goben kana rayuwa ka tsaya ga Allah, ka yadda Allah ne zai ma ba na ƙato ba. Kuma ka tsaya ka saki jikinka na rayuwa kai. Shi kansa dan uwan namu wancan. Na gaya ma lokacin da iya ta ƙadarancinsa ba abin da bai bayar ba. Billahi lazi na gaya ma. Kuma dan billahi lazi kuma raina ya ɓaci.
To me faru?
Yawa raina ya ɓaci saboda wannan yaron. Wannan yaron da wannan yarinya. Kana dan Alaji. Gaba ɗaya ta juya min wani lamari. Wai me yake faruwa?
Ai baka san me yake faruwa ba.
Eh.
Yarinyar nan shekaran jiya da je na duba kawai su na ganta ashe tana da wata waya ma da ya saya mata naira 150,000.
Waya?
Waya ta hannu.
Ko kuma ta karɓa?
Ta karɓa.
Ai na. To wannan yaro ya fi ƙarfi na ta ɓangaren badawa, amma ni ta ɓangaren zance na fi ƙarfinsa.
Gajagwa.
Iya?
Ina nan. Kamar komai a hannuna.
Kana nan ɗan uwarwa baka da sisi bana da sisi kana nan me?
Zan yi maganin abu.
Maganin uwarwa, ai magani he mai kuɗi yake magani. An kana da kuɗinka da rufin asirinka za ka yi magani, amma baka da uwar komai bani da komai ka ce za ka yi magani.
Zan shiga in fita in ga na sissaita duk komai ya riga.
Ka sai ta uwarwa, za ka ga ka sai ta uwarwa. Kawai mu bar wannan lamari ga inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kawai ba wani sai ta da za ka yi. Don haka kawai wannan lamari an fi ƙarfi na ta ɓangaren kuɗi.
Kar ka zubar da makamanka.
Dole in zubar da makamai na. Yawwa dole in zubar da makamai don haka kai nan za ka yi? To mu raba hanya je ka. Ni na yi nan. Ƙware in yi nan nan gaba kar kaya na su ringa yayya.
Rayuwar duniya.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. Wai da ke aka yi ɓarin motar nan ne?
Wani irin ɓarin mota kuma?
Kai.
Ai na rantse da Allah bata ci banza ba sai na rama. Wallahi sai na rama.
Shi isa har kullum ake gaya mutum haƙuri. Kai haƙuri, kai haƙuri ba laifi ba ne. Yanzu to gashi nan.
Amma dai ka san faɗa da ni baya mutuwa ko? Na rantse da Allah ko wuta take tinkara na rantse da Allah kan bala'i sai na rama abin da ta mun. Wallahi.
Kinga, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, kar ki koma. Kin ji dantsi. Billahi lazi ta cika kwamu.
Yanzu na gano goyon bayan ta ma kake da ta min hakan kenan. Ko?
Daga gaya miki gaskiya ki yi haƙuri, kar ki koma har nan ta fi ƙarfin ki har ki je ta miki wannan abun.
Jadda kai kaga tafi ƙarfi na ba ciwo ma take ba ko ciwo ciwo ce na rantse da Allah jadda sai na rama dokar da ta min. Wallahi. In ka ji ana ka zo jadda ana kiran ka na sumar da ita to zaka ɗibo silifan ka zo gurin da gudu.
Ke tsaya da Allah, wai me ma kai ki shagon su ne? Ina ruwanki da shagon su? Suna harkokin siye da sayarwar su.
Kai ma me yake kai ka shagon?
Ni?
Eh.
Ni siyayya.
Ba siyayya ba ne yake kai ka jadda. An gaya mun uwar dashi ta gaya mun kana zuwa can shagon kuna aikin asha.
Ke kin san uwar dashi da ƙarya da tsugudidi har kika yarda da ita to ga abin da ta jawo miki na.
Ba wani ƙarya, ai biri ya kama da mutum. Ai na rantse da Allah ba wanda zai hana ni ɗaukan fansan nan.
Ah.
Na rantse zaka ji kira in na sumar da ita Jadda.
Eh. A wai kika ce na san ki ƙwarai, ai ko ni na san ki. Billahi kike da bai kuwa. Duk rukusa ki talalele yaki. Kar ki je.
Jadda ni kake sha ta tumurmusa? Au. Da na huce wallahi tallahi ɓacin ran da nake ciki yanzu a kanka sai ka gane Allah. Jadda tunda na ce sai na rama ko?
Ai wallahi duk wanda bai ji bari ba. Madam, sorry, please take easy. Relax. Relax. Kai!
Oga, ni fa har ga Allah nake gaya maka. Kuma duk maganar da nake gaya maka, ni ba zan gaya maka ƙarya ba. Saboda ni na gaya maka, ni mahaukaci ne ni.
Kai mahaukaci ne.
Mahaukaci ne ni.
Malam, ka saurare ni da kyau. Bai yiwuwa fa ka dinga bin kororo kororo da ni ka zo ka cije a nan gurin ka ce baka san abin da malam ya haɗa ni da kai. Lalle lalle ka kai ni inda masu wasan Hausa suke. Saboda dole ne ku nuna min kan wasa.
Inda masu wasan Hausa suke ni na san inda suke, kuma sannan shi malam da ya haɗo ni da kai ranka ya daɗe ya fi kowa sanin ni mahaukaci ne.
Za ku gaya min inda kanwata take? Ko kuma kun biyo da ni kororo kororo kun zo kun tsaya nan gurin da ni? Ka gaya min fa inda yarinyar nan take fa.
Oga, ni fa baro ta nake tunani. Oga.
Saurare ni da kyau. Me ka gaya min ɗazu a can gurin?
Wallahi oga na manta.
Eh?
Oh, Eh wallahi.
Ka manta? Ka tuno ko baka tuno ba?
Eh?
Ka tuno ko baka tuno ba?
Na tuno wallahi.
Me ka tuna?
Wallahi.
Me ka tuna ne?
Saurara, ƙyale shi magana.
Hello? To da Allah wai a ina dan girman Allah ni nan gani nan a cikin masifa ina cikin tashin hankali. Eh?
Tashin hankali. Kai baka ga tashin hankali.
Eh, ina zuwa minti 2 dai, ina zuwa minti 2. Kuma sannan ai an san ni mahaukaci ne ma fi sabilillahi.
Kana cikin tashin hankali ko to baka shiga tashin hankali ba ma tukuna. Ina dandalin yan fim yake? Ina yan fim ɗin nan suke? Ka kai ni wurin su.
Oga, wallahi ban san inda zan sami yan fim ɗin nan ba wallahi tallahi oga. Kai ka kai ka kai ka kai a ina kai?
Saurara, ƙyale shi yayi bayani.
Ni da shi fa duk mahaukata ne ranka ya daɗe, ina gaya maka ranka ya daɗe. Wallahi duk mahaukata ne ni da shi wallahi.
Kai mahaukaci ne ko? Amma kai ba mahaukaci ba ne, yau zan hauka.
Rayuwar duniya wani za ta zo masa yayi farin ciki, wani ko cikinta yayi baƙin ciki. Ita dai duniya ai nasara ce.
Eh mana ta samu mana.
To ai shikenan sai a bani kaso na.
Sai dai tsiya ce ta samu ba alheri ba.
Subhanallah. Me ya faru?
Wai wannan yar taki na yaushe za ta yi hankali ne? Labari duk ya baza unguwa cewa ta je kantin Emeka sun yi faɗa da yarsa.
Te mata duka ko? Te mata dukan tsiya? Saboda na san ƴata wallahi in dai faɗa ne wallahi lamba ɗaya ce.
To kishiyar abin da kike tunani ne. Abin da aka ce da kyar an ƙwace ta daga hannun yar Emeka.
Najan?
Ƙwarai kuwa Najan fa. To gaskiya ki samu yarinyar nan ki ja mata kunne, irin wannan abin kunyar da take janyo mana a garin nan gaskiya ne ya ishe ni.
Malam Najan aka daka?
To zan miki ƙarya ne?
Rayuwar duniya.
Ranki ya daɗe. Ya kike? Kawai zaki ce sai ka ce wata mai ciwon haƙori.
To me zan ce?
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Ibrahim Suleiman shugaban cibiyar Annur shine ke tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale, Na ƙasar Ghana muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan Sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Namba 2 nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra, inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja, inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunanmu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawa a jikin ɗan adam. Magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da maganin shi.
Masu kallon Tauraruwa TV, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku.
A cikin tsuntsaye na duniya, jimina ita ce wacce tafi kowanne tsuntsu girma, tana da tsawon rayuwa.
Misali, lokacin sanyi mutane sukan hura wuta. Tun aka hura wutan nan, wani lokaci akan samu matsalan gobara, so akan gaya ma mutane su kiyaye.
Shirin rahotanni na musamman.
Shiri ne da ya ƙunshi labarai da rahotanni da kuma al'amuranmu na yau da kullum.
Ku ci gaba da kasancewa da shirin rahotanni na musamman a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Akwai maimaicinsa duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 3 na yamma.
Ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Tauraruwa
domin kallon rahotanni na musamman.
Tauraruwa TV, sha kallo.
Na san har yanzu baki fahimce ni ba, amma insha Allahu nan da wani lokaci kaɗan na san za ki fahimce ni.
Ba zan taɓa fahimtar ka ba.
Abinda na san har yanzu ba a ɗaura auren ku ba.
Abinda kullum kake cewa, amma kar ka manta an riga an mana komai da shi, kawai kana wahalar da kanka.
To in banda ma dai so sakare ne, ai kamar da ke da shi ba ku dace ba, da ni ke ka fi dacewa.
Kamar yadda ni da kai ba mu dace ba.
Ai ina ganin ina da abubuwa da dama da gaskiya shi ba shi da shi, kuma na san ni ina da shi.
Wannan kuma matsalar ka ce.
Ina tabbatar miki za ki fahimci hakan wata rana.
Babu ranar da zan taɓa fahimtar ka, idan ma mafarki kake to
Ta dai duniya ai nasara ce, in ka canza layin ka faɗuwa ce. Duniya wani ya ɗauke ta da zafi.
Alhaji, ina dab da sa kafan wando ɗaya da wannan yaron.
Wani ya ɗauke ta
Wani abu ne ya sake faruwa kuma?
Ya koyi yawon banza, wai a ce har yanzu nan baya gidan nan.
Haba Hajiya, ki daina kawo wannan magana. Anas ba yaro ba ne. Ki sani.
Haka ne, amma ai ya kamata mu san inda yake zuwa. Ka san ni tsoro na ma? Kadda gidan su wannan yarinyan yake tafiya.
Hajiya, yanzu bayan kin kori yarinyar nan daga gidan nan, kuma so kike a hana Anas yawo? Kawai abin da nake so da ke shine a yi addu'a kawai. Kin gane?
Ai muna addu'a, Alhaji.
Ko ki raina addu'an ne?
Alhaji, ban raina ba, amma addu'an nan mun yi yin sa muke, Anas kwata-kwata baya jin magana. Baya jin magana. Alhaji, dariya ma na baka?
Ba haka ba ne, wani abu na tuna.
Me kenan?
Rabo yana kisa.
Duniya wani ya ɗauke ta da sauƙi, kar ka saki.
Zaituna,
Na'am.
Kin san menene?
Sai ka faɗa.
Qualification ɗinki da na karɓa. Na ga ya min kyau sosai da sosai. You know what? Ko ƙwaron da muke ji da shi a ajinmu lokacin da gaskiya da muke makaranta bai samu qualification irin naki ba.
Ka cika zolaya.
Ba zolaya ba ce Zaituna, insha Allah, in Allah ya yarda. Burinki ya kusa cika a dangane da karatu da kike so ki. Ba dai ƙarshen karatu a ce mutum ya zama profesa ba. To kina cikin gidana ba Farfesa ba farfesiya za ki zama.
To Allah ya cika mana burinmu.
Amin ya rabbal alamin. Kin san shi karatu. Sai yanzu ne nake ganin ashe abba na da yake ta cewa ne karatu ne karatu ne karatu, ashe gata yake min. Daga lokacin da ake cewa kai karatu ake binka ake binka, wato gaban rayuwarka ake hango maka Zaituna.
Gaskiya
Ba za ka yi mulki ba sai da ilimi. Ina wannan harkar fim da suke yi ɗin nan ake yi, ba za ka yi ba sai da ilimi, ba za ka yi waƙa ba sai da ilimi, ba ka zama likita. Ke kankat yanzu jari bola da ake, in baka da ilimi ka je ana so a siyan maka da abu, amma baki ba turanci, ƙwaƙwalwa ba ta ja, dole sai ka haƙura. Kin ga
gaskiya komai yanzu ya zama sai da ilimi.
haka ne, to kin ga ashe ilimi ya zama garkuwa kenan. Da haka insha Allah zan baki a kyakkyawan spot na ganin cewar kin yi gaba, ni kuma zan yi ƙoƙari in biyo ki a baya, dan ni ma yanzu hanyar da kika ɗora ni na ji ina sha'awar koma makaranta insha Allah.
Sosai gaskiya. To shikenan, Allah ya mana jagora baki ɗaya.
Amin ya Allah. Gaskiya yau kin min kyan da baki ta kai ashe
Dan Allah bana son zolayan nan naka.
kuma ba wai ina ganin sarkin fawon miya ta dinka yin zaki ba ne, a'a, asalin furucin abin da ya cancanta ga surar da Ubangiji ya tsara ta da kanshi bisa nau'in kula da kyautatawa, musamman ta ɓangaren tarbiyyar da kika samu a gida. Ina yabawa da haka.
Na gode sosai.
Babu damuwa. Dama na zo ne in ganki. Bari in je in wuce.
To shikenan. Na gode, sai mun yi magana.
Sai an jima.
Ah, move. Mu je mana.
Dan Allah dan annabi ranka ya daɗe, dan girman Allah kai mun rai, dan Allah dan annabi kai haƙuri ranka ya daɗe. Dan Allah.
To tunda ba za ka yi tsallan kwaɗin ba, mu je ka hau bango.
Eh?
Hawan bango za ka yi.
Ranka ya daɗe ka ce ƙadangare?
A dangare ma kake ce mun?
A'a, kai haƙuri ranka ya daɗe.
To tun farko me yasa ka ɓoye min gaskiya? Ba gaya min gaskiya ba tun haɗuwar mu na farko.
Ka san fa ba kullum nake cikin hayyaci na ba fa. Ka gane?
Ah.
Dan Allah ranka ya daɗe. Dan Allah ina neman tuba, dan Allah ya mun afuwa ranka ya daɗe.
To, in dai kana son yafe maka, ka tashi mu je wurin babanka.
Eh. Eh?
Ƙwarai kuwa.
Wajen babana kuma?
Wajen babanka.
To, yanzu ranka ya daɗe wajen babana, to me za a yi wa babana kuma in muka je ranka ya daɗe?
Ƙwarai kuwa, zan je in gaya masa. Zan tafi da kai bariki. In an samo min kanwata sai dawo ya karɓe ka bariki.
Bariki?
Ƙwarai kuwa.
To, ranka ya daɗe ba komai. Amma dan Allah ina neman alfarma ko da dai za a je ɗin ranka ya daɗe.
Alfarman ta mece ce?
Allah akwai sweetie na ranka ya daɗe. Sweet dillaliya. Au kai ana ma cikin masifa kai bacci ma kake yi?
Kai.
Kai, ni da mari na kai da firgicin.
Duniya, rayuwa ta duniya, komai in za ka yi ka sanya Allah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum Naja.
Mai cuta ta hasada zai wahalta, mai mugunta duniya gazanta.
Na'am. Yawwa. Lafiya lau. Ba gajiya. Naja ba ta nan ne?
A'a, tana ciki. Mama?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Naja? Ke ce?
Mama, sai ka ci wadda na zama wata biri gwaggo?
To kin ga yadda kika zama kuwa? Yadda kika san wata dodo haka kika koma wallahi.
Ai ku na rantse da Allah ba zan haƙura ba sai na rama. Wallahi wallahi sai ta san ta saba min kamanni, wallahi sai na yi abin da ta min daidai da na.
Wai ke me ya ɗauki kafa ke je kake wurin mutane ki je faɗa da yar mutane tsakani da Allah? Hmm?
Mama, Jadda fa take so.
To in shi take so ba shi ma ban da batan basira da shashanci irin namijin naki. Hmm? Me ya gani a tattare da wannan ƙedarar yarinyar?
Iskanci mana. Ai ku na rantse da Allah ba zan haƙura ba. Ni ban gama wanda zai ce na haƙura na haƙura ba, na rantse mama. Ki duba ki gani fa, ai sai na mata abin da ta min wallahi ni ma. Ai ko haƙura ne ma ki ce in je in rama. Ji baya da sassaɓa min kamanni, ai na rantse da Allah sai na rama.
Kin ga babanki ne ya je ya same ni ya gaya min duk abin da ya faru.
Wallahi na ja ki daina irin wannan abin da kike yi. Kin ga ki daina ɗauko kanki magana.
Ai wallahi na mama ko zan haƙura sai na ɗauki wannan fansan Allah.
Haba Naja, gaskiya take gaya miki ai.
Yaya Habiba, kar mu fara haka da ke.
Billahi da zika kika je ki ɗauko magana. Idan kika kuskura ki ƙara koma kika ɗauko magana na Allah na ja ko babu abin da ya min zafi ko ma zan gefe ɗaya in sa muku ido na daddake ki. Ki kiyaye ni fa.
Ba abin da yake ɗorewa, haka ba abin da yake
Tam, na dai gaya miki.
So, barka da yamma.
zaunawa.
Anas,
Tun kafin kai wasu sun komawa.
Na'am, Abba.
Rayuwar
Ina
daga ina haka?
duniya, rayuwar duniya.
wallahi na zagaya da kara can baya nake nan. Ina zama a gidan sai in dinka jin jikina yana wani iri, shine na fita na zagaya na dawo.
Anas ya kamata ka rage yawo. Ka san cewa yanzu mahaifiyarka tana bin diddiginka.
Ni ban san me yasa Umma take haka ba, Abba. Ni fa duk irin yawace yawacen nan na da na banza wallahi Abba ba na yi. Hasali ma ni da kaina zama nake in taiwa kaina addu'a Abba, da kuma kai ma.
To, ka dai kiyaye.
Insha Allah.
Wannan takardun menene a hannunka?
Yauwa Abba, karɓi ka gani Abba. Abba, wannan takaddun ko takaddun makarantar Zaituna ne. Tana son neman karatu yarinyar. Dan ma dai wannan yayan nata yana hana ta ne, amma tana masifar son ta ga ta koma makaranta.
Masha Allah.
Eh.
Kaga kuma result ɗin nata yayi kyau.
Ah, Abba tana da ƙwaƙwalwa fa yarinyar. Wallahi Abba.
Anas kenan. Ya kamata a ce kai ne kake da ƙwaƙwalwar wannan yarinyar. Amma kana gaya min wai ƙwaƙwalwarta tana ja.
Abba, ai ni ma ka ci gaba da yi min addu'a, ni ma zan koma makarantar, ni ma ba haka nake so ba Abba.
Yanzu wace makaranta take so?
Abba, yanzu dai kaga wannan ai qualification ɗin nata SSCE ne. Ko a neman mata law school ko a neman mata nursing school, duk wacce aka kai ta ni ina da in Abba a shahadu Zaituna za ta iya. Allah Abba.
Ba matsala. Akwai abokina,
Eh.
zan yi ƙoƙari in sanar da shi.
Eh.
In Allah ya yarda, aji takardun zan karɓa.
Tam.
Zan ba shi, za a samu mata.
Allah ya saka da alkhairi.
Ba matsala.
Abba, Allah ya biya maka buƙatunka na alkhairi. Abba, Allah ya sa ma aljanna gaba ɗayan mu.
Amin.
Na gode Abba, na gode. Na gode.
Ka bayar ka ajiye.
Tom Abba, na gode.
Zan karɓa zan ba shi. Eh, za a samu.
Tom Abba, na gode. Allah ya saka.
Ina ma magana kana haɗa ai ka gani tuku.
Baby, me ya same ka haka?
Ai baby, daidai kawai ki bari. Ai na gaya miki dama ina tsaka mai wuya.
Faɗa min ko menene in fitar da kai.
Kai, gaskiya ba za ki iya ba. Kai,
Wannan dama ita ce budurwar taka?
Wannan kanwar.
Kai!
kar fa ka sake ka zage ni ba.
Baby, duk inda za a kai ka kafar ka kafata.
Kin san laifin da yayi? Kike wannan magana?
Ko ma me yayi, ni mai rufa mai asiri ce.
Garkuwa yayi da kanwa.
Baby, kidnapping?
A'a, ba fa haka ba ne.
Kenan ƙarya zan yi maka? Ƙarya zan yi maka?
Baby, kafata kafarka, duk inda za a kai ka tare za mu tafi.
Kin ga malama, tun da girma da arziki, kama gaban ki ki gaba, tun da baki san me ake ciki.
Kaga soja, harkar nan in zai yiwu mu daidaita a nan, don ba zan jure ganin baby na yana shan wahala a hannunka ba.
Kin san laifin da yi kuwa? Girman laifin da yi?
Ko ma menene?
Kuma ina gaya miki, tun da girma da arziki, ban girma.
Ba zai yiwu ba.
Kuma ni maraya ne wallahi.
Na jigo mutumina, yanzu fa gari ya daidaita.
Allah.
Yau saura kwana 2 a saka rana ta da Batula da yaddar mai duka. Shi isa na zo in goga ma ranar da kai za mu tafi, ka zauna cikin shiri.
Ni kuma?
Dar.
Ha, ba baba ne da Alhaji za su je ba?
Ai kai abokina ne, saka rana ce, tare za mu je.
Allah.
Na goga ma.
Ka ce dai ni ma nutsuwar ta zo.
Dar, za a je na kafin kai ma a tafi naka.
Har za a je sa aure da ni?
Ina gaya ma kai zauna cikin shiri. Zan duka.
To, kawai shikenan.
Mai waya.
Sa ranar biki. Za a sa nan.
Ina ganin ai sai a sa lokaci kawai, a sa rana.
Da wuri haka?
To me za a jira? Ai lokacin abu a yi shi kawai.
Haka ne. Amma ni da kai muna buƙatar lokaci domin mu sake fahimtar juna ko?
Ai duk wannan zai biyo baya bayan an yi auren, duk wannan fahimta ai za a yi ta.
Eh, haka ne. To amma me sana'arka?
Eh to, gaskiya buga-buga nake.
Ban gane buga-buga ba.
Eh, wato huzula. Huzula kenan, mai neman na kansa.
Idan na fahimce ka kenan baka da tsayayyar sana'a.
To kin ga dai ungo riƙe wannan. Riƙe wannan, karɓi karɓi. Ma haɗu, zan dawo. Ni su za mu tattauna. Zan dawo za mu tattauna.
Anas, ya aka yi ne?
Abba, na zo in faɗa maka sa ranar Roja ne. Au, Haladu Ladan.
Ok. To za a yi wani abu ne?
Akwai yayan mahaifinta da zai zo daga ƙauye. Abba, ka san yanzu ba ga baban su yarinyar da yake so zai auren ba wallahi.
Ikon Allah. To gaskiya ina jin ba zan samu damar zuwa ba, ina da mitin a ranar, amma dai zan duba in gani.
To ba komai, Allah ya kai mu Abba, amma Abba muna ɗan buƙatar abin da za mu riƙe mu tafi da shi tun da ai an ce in an je ana ba da kuɗi ko Abba?
Kar ka damu wannan, Allah ya kai mu lokacin. Yauwa, maganar takardun zaituna na bayar za a abin nan. Yauwa Hajiya.
Na ji kana maganar zaituna.
Kai. Hajiya, me yasa kike damun kanki akan maganar zaituna? Ke baki da magana sai maganar zaituna? Haba.
Rayuwar duniya.